أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu a Abuja, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, za mu ci gaba da tafsirin Qur'ani. Muna cikin sura ta biyu, wato suratul Baqara. Za mu tashi kan darasi na 9 insha Allah ta'ala, daidai kan aya ta 13. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ya sa mu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo sama ‘ya'ya ƙasanta ‘ya'ya tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka kuma ake karɓan addu'o'insu. Dukkan abin da ya dame mu Allah ya magance mana. Waɗanda muke cikin ƙuncin rayuwa daga musulmai a wannan wata na Ramadana Allah ya yassare musu. Masu neman aikin yi Allah ya ba su, waɗanda suke da fama na jinya Allah ya ba su lafiya. Dukkan damuwarmu wacce muka bayyana ko muka ɓoye Allah subhanahu wata'ala fi mu saninta, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya magance mana ita. A shugaban ƙasa da ke Birtaniya yake jinya, muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa jinyar da yake ta zama kafara gare shi. Idan ya dawo lafiya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi ikon ci gaba da yin adalci da riƙon amana. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Gabanin kutsa zuwa ga karatu akwai 'yan tambayoyi, ba laifi mu duba guda ɗaya ko biyu ko guda uku bisa ga yadda lokaci ya ba da hali insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam, ta yaya ake yin sujudu shukur, kuma ina ake kallo, kuma yaya ake yin ta, kuma me ake karantawa a cikinta? Sujudu shukur shine ake cewa addu'a ta gode wa Allah subhanahu wata'ala. Dukkan wata ni'ima da Allah ya maka, idan labarin ya zo maka immediately abin da ake buƙata da gaggawa ka yi, kawai sai ka faɗi ƙasa ka sa goshinka a ƙasa don ka gode wa Allah. Sunanta sujadar godiya. Ita ba sujadar sallah ba ne, ba sujada na tilawan Qur'ani ba ne, ita sujada ne sunanta sujada ta gode wa Allah subhanahu wata'ala. Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin rahmatullahi alaihi cikin littafinsa na Fatawa Islamiyya juz'i na farko shafi na 205 ya ce ana yin ta a halaye guda biyu ne. Na farko, wata fitina ko musifa ko bala'i ta tunkare ka, sai Allah ya yi abatin ɗinta daga gare ka, kawai sai Allah ya kade maka fitinar. Labari yana zuwa maka cewa wata fitina ta tunkare ka amma Allah ya maka yaƙin, kawai sai ka faɗi ƙasa ka sa goshinka a ƙasa ka gode wa Allah. Saboda mai dalili? Saboda tunkuɗa ni'ima ma gare ka rahama ce.
Saboda sau da dama idan da abin da ake nufinka da shi na sharri yana faruwa, da tuntunin baka duniya. Shi yasa duk abin da ka san an maka sharri ko an ma kazafi ko an nemi cutar da kai, wanda baka sani bayaninka wanda ka sani sau 10 ko sau 20. Wani yaƙin ma sai Allah ya gama maka yi da shekara 10 sai ka ji labarin baka ma san ya faru ba. To shi yasa idan Allah ya tunkuɗe maka fitina, to wannan ma daga labarin ya zo, ko me kake yi, kana tukin mota ne sai ka tsaya kai fakin, sai ka fito sai ka sa goshinka a ƙasa. Kana cin tuwo ne sai ka bar cin tuwon sai ka sa goshinka a ƙasa. Kana tsaye ne kana taɗi, daga labarin ya zo maka gafa abin da aka kulla maka amma Allah ya kare ka, sai ka sa goshi ka ƙasa ka faɗi ka yi godiya. Kana cikin mota ne taya ta fashe, kana tsammanin kawai ka halaka, Allah subhanahu wataala kaddara aka tsaya lafiya, ka fita da ranka ko motar ta yi kata kata, amma kai sai ka fito da kafarka, kana fitowa aikinka na farko sai ka sa goshi a ƙasa, sai ka yi Allahu akbar, sai ka gode wa Allah. Wannan shine fiska na farko. Duk wata fitnar da Allah ya tunkuɗe maka ko wata cuta ake yi ba a ma tsammanin warkewa, sai kai Allah ya saka warke, to sai ka sa goshi a ƙasa ka gode wa Allah. Wannan wata sunna ce da da yawa muke asararta. Duk fitnar da Allah ya tunkuɗe maka ya cancanci godiya, sa goshi ka gode masa. Na biyu shine wani ni'ima da kake nema sai Allah ya baka. Kana neman aiki ne, kana neman aure ne, wani mutum ne musulunta a hannunka, wani kuɗinka ne makale Allah ya fito maka da shi, wata kyauta ce baka tsammanin aka maka. Duk wani abun da ya zo maka kuma na alheri da ya sadu gare ka, shi ma abin da ake so yi gaggawan sanya goshinka a ƙasa ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake kira sujudu shukur, wato prostration of gratitude. Wato kana nuna gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala, you are thankful to him, kana gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imar da ya maka. So waɗannan su ne halaye biyu, ko tunku da sharri ko kuma wani alheri da ya sadu zuwa gare ka. A ƙa'idan yinta da ita da sujudu tilawa, abin da ya tabbata magana mafi inganci, ko babu alwala ana yin su. Ba wai dole sai kai alwala ba, sharadi kawai kana dai musulmi na amshi kenan, almu'min la yanjus. A wannan hali kawai abin da ya tabbata shine ba sai kai alwala ba, kawai sai ka fito kai. Wannan Ibnu Hazm rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Almuhalla cewa ba sharadi ne a mata alwala ba. Haka Ibnu Qudama rahimahullah ka cikin Almughni, littafin sa juz'i na 2 shafi na 372 cewa ba ta bukatan alwala. Kawai duk abin da ya zo maka na labari mai daɗi, idan ka yi wannan sujada ɗin Allah zai maka ƙarin ni'imarsa. Ke sa ya ce wala in shakartum wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce wallahi in kun gode wa ni'ima ta zan ƙara muku. To wannan na daga cikin godiya. Daman godiya da ake so na ashkur a farkon Fatiha ai mun ce na aiki ne, to sujada kuma aiki ne. Shi yasa Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura. So da haka duk abin da ya zo maka na ni'ima ko wani sharri Allah ya azatin ɗinsa ya ɗauke shi daga gare ka ya kare ka, to sai ka yi sujada ka sa goshi ko babu alwala. Na ɗaya kenan. Na biyu malamai suka ce ba sharadi ba ne sai ka gane alƙibla, ko baka gane alƙibla ba kana iya yin sa. Idan ka gane alƙibla saboda mutunta da girmama ga alƙibla, in ka juya kai ba laifi ba ne. Amma lokacin da baka gane ba kuma babu lokacin tambaya, ko kana kallon gabar ko kudu ko arewa ko yamma ko kudu maso arewa ko yamma maso gabar ko ma menene, kawai sai ka yi ta. Ita manufarta a gode wa Allah ne subhanahu wataala. Wace addu'a ake yi a cikin ta? Babu wani abin da ya tabbata a sunna na hadisi cewa ga wata specific addu'a da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yake yi. Sai dai malamai suka ce tunda ita ma sujada ce, sai mu yi dukkan addu'ar da ya tabbata yake yi a cikin sujada. Don haka idan ka ce subhana rabbiyal a'la kaman kafa uku ya wadata. In ka ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, wannan addu'a ma yana yin ta a cikin sujada idan kai yayi. Wasu malamai suka ce in kai sujudu da ake na sujudu tilawa ma yayi, yakan ce sajada wajhi lillazi khalaqahu fa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqina. In ka karanta wannan addu'a yayi. Ko da goshi ka saka a ƙasa sai ka ɗago baka samu yin kowace addu'a, malamai suka ce insha Allah ta'ala kana da kasan ladanka, kuma ka shiga cikin jama'ar da Allah ya musu ni'ima na ba su alheri ko tunkuɗa shari suka masa godiya. So da haka mu dage duk wata ni'imar da ta zo mana kada mu manta da wannan sunna, mu sanya goshi mu gode wa Allah. Ko a falo kaje kana zaune kana karanta jarida kana jin wa'azi, a kana kallon TV, daga labari ya zo maka on phone ne sai ka ce dan riƙe wayar bari mu gode wa Allah, sai kai Allahu akbar, sai ka sa goshinka a ƙasa sai ka gode mar. Sujadar ƙwaya ɗaya ake yin ta ba biyu ba. Wannan ita ce sujada ta gode wa Allah akan ni'imar da ya maka na jawo maka alheri ko tunkuɗe maka sharrin da ya fi ƙarfinka. Yakin da Allah yake mana duk duniya babu lauyan da zaka ɗauka ya filing case ya maka.
Sai dai kawai baka sani ne. Duk mutumin da Allah ya ɗaukaka, to yaƙin da Allah yake masa, inda ya nufi Allah, wallahi al'azim baya sanin kashi ɗaya cikin 10. Sai dai kawai Allah ya maka, kai baka sani ba. Inda za a gaya maka wani yaƙin da Allah ya maka, idan aka gaya maka sai kai wata guda baka yi bacci lafiyayye ba, sai ma ka kwanta baccin kai ta firgita kana ga fitina, amma tuntunin wutar ta taso, Allah ya magance maka ita, kai baka sani ba. To shi yasa duk inda labari ya zo kunnen mu, to sai mu gode wa Allah. Na biyu ya ce, assalamu alaikum malam, addu'a da ake yi yayin buɗe baki ana yin sa ne kafin buɗe baki ko kuma bayan an buɗe bakin? Addu'a da ake yi lokacin guda biyu, lokacin buɗe baki, addu'a ne guda biyu. Akwai addu'a da ake du'a'ul ibada, akwai kuma wadda ake du'a'ul haja. Akwai addu'a ta ibada, akwai addu'a ta biyan buƙata. Addu'a ta ibada ita ce wacce ake karantawa, wacce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar da mu, kaman zahaba zama'u wa butallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Wannan hadisi ne na Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala, hadisi na 2357. Sheikhuna al-Muhaddith al-Albani rahimahullah shi ma ya inganta shi a cikin littafinsa na Sahihu Sunan Abi Dawud. Haka Imam Daraqutni rahimahullah kawo shi a hadisi na 25. Ma'anansa shine zahaba zama'u, kishruwa ya tafi, wa butallatil uruq, jijiyoyi sun sake, wa sabata al-ajru insha Allah, kuma lada yana nan cif cif da yaddar Allah. Wannan ita ce addu'a ta ibada, kana koyi da abin da fiyayyen halitta yayi. Akwai kuma du'a'ul ibada, ita ce addu'a ta damuwa, du'a'ul haja. Wata damuwa kake da shi da ka zo da baki, ya Allah, ya Allah, aikin da nake nema Allah ka bani misali, a'a ya Allah, aure da nake nema Allah ka bani, ya Allah, aihuwa da nake nema Allah ka bani, ya Allah subhanahu wataala, gida da nake nema Allah ka bani, ya Allah, ƙarin imani da nake nema Allah ka ƙara mini, ya Allah, mara lafiya da nake da shi iyali na Allah ka bata, ɗana Allah mara lafiya Allah ka bashi. Waɗannan damuwoyi da kake da su a rayuwarka sai ka kira su ka faɗe su. To shine addu'a ta biyan buƙata. Ita ta farko ta larabcin sunanta addu'a ta bautan Allah, don daman kayi koyi da sunna ne. Wannan na biyu kuma damuwarka ne kake miƙa ƙoƙon bara don a kawo maka tallafi a magance maka. Waɗannan dukkanin su biyu ana yi a lokacin buɗe baki. Shi yasa hadisi a cikin Sunan Abu Dawud rahimahullah da Sahih Muslim, manzo Allah ya ce salatu da'awatun mustajaba la shakka fihinna. Akwai wasu addu'o'i guda uku ga yawa jini na wuce ne, babu kokonto Allah yana karɓan su. Na farko, addu'ar iyaye wa ƴaƴansu. Duk addu'ar da uwa ko uba suka yi wa ƴaƴa Allah yana karɓa. Allah ya kare mu daga yi wa zuriyar munanan addu'a. Na biyu shine kuma addu'a ta matafiyin, kana cikin halin tafiya, musamman tafiya ta bautan Allah, zaka je ziyara, zaka tafi neman abinci, zaka je haji ko umra, zaka tafi wani course ne, wannan addu'a Allah yana karbanta. Sai addu'a ta uku shi tace addu'ar musulmi lokacin buɗe baki. Annabi ya ce ko kokwantan karɓan su kada kai. Wanda yake na mana addu'ar biyan buƙata ana yin ta lokacin buɗe baki. Waɗannan guda biyu, tambayar da kai shine wacce ce kenan ake yin ta, ana yi gabanin buɗe baki ko bayan buɗe baki? An yi wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wannan tambaya a cikin darasin sa na Al-Liqa Ash-Shahri a shafi na 8. Wani amsoshi da yake tambayawa yake amsa a cikin haramin Makka, a shafi na 8 an tambaye shi, ya ce ita addu'a ta damuwa ta biyan buƙata, abin da yafi dacewa ya ce a yi ta shine a yi ta gabanin a buɗe baki. Ka riƙe dibino ko ka riƙe farin ruwa zaka sha, gabanin kai sai ka yi ta. Yace me dalili? Saboda lokacin da baka karya azumin ba, kana dab da karyawa, a lokacin ka fi cika sharuɗan karɓan addu'a fiye da bayan ka karya. Na farko tukun na sha'awar da ke jikinta yunwa take jikinka, yunwa ta yi rugu-rugu da sha'awar. Dukkan wani abin da ke jikinka na kwaɗayin duniya babu shi a lokacin, saboda burinka dai shine ina ma a kira sallah lafiya mu kai azumin nan. Yace duk wani na cikin abin da ke sa Allah ya karɓi azumi. Na uku akwai azzillu, kana cikin halin kaskanci, saboda mai idan aka ja rana ta ki faɗuwa sai ka zama abin tausayi daga an ƙara awa ko huɗu. So kana cikin azzilli, ya ce akwai wani humility tare da kai. So ya ce a wannan lokacin kuma kana cikin azumi, ibada ne. Addu'a ta damuwa ya ce ita yayi dace a yi ta ne gabanin a buɗe bakin. So da haka, ya Allah biya mun bukatuna, ya Allah ka ba wa ɗana lafiya, ya Allah ka ba wa iyalina lafiya, ya Allah mahaifiyata mahaifina Allah ka ba su lafiya, ya Allah kaza da ya dame ni kai. Yace wannan za a yi ta gabanin a buɗe baki, don a lokacin ka cika sharuɗan karɓan addu'a fiye da wanda ya riga ya ƙoshi. Yana ƙoshi kuma aka gama ƙoshi sai a ce to ina waya, bari mu taɓo ya maganan kwangilan nan ya ake ciki ne. Amma dab da buɗe baki kowa ka gani abin tausayi ne kawai, yana cikin wani hali ne. Sai ce du'a'ul ibada kuma ta zahaba zama'u wa butallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah, abun da yafi tabbata ya ce ita kuma sai a yi ta ne bayan an sha ruwa, sabanin yadda muka fi yin ta bayan gabanin a sha ruwa.
Bayan an sha, ya ce saboda ai kalmomin addu'an ya nuna ma ina ake yin ta. Cewa aka yi zahaba zama'u, kishirwa ya tafi. To wanda bai sha ruwa ba, kishirwa ta tafi? Na biyu, wa butallatil uruqu, jijiyoyi sun sake. To jijiyoyi sun sake, baka sha ruwa ba za su sake ne? Na uku, lada ya tabbata, baka buɗe baki ba ka gama azumin? To kaddara sai kai daga gabanin buɗe baki, ce sai aka ƙwace abincin, zaka ce to tunda shikenan jijiyoyi sun sake, sai mu ga sakewansu. Ai ka san matsala ta auku. So da haka lafazin addu'ar ya nuna cewa ita addu'ar bayan an sha ruwa ake yin ta, ya ce don ta ce da ainihin kishirwa ya riga ya tafi, ai wanda bai sha ruwa ba kishirwan da sauransa. So da haka ya ce ana yin ta a lokacin ne. Sai addu'a ta biyu da muke yi, ya kawo ta cewa laka sumtu wa ala rizqika abtartu, ya Allah, zuwa gare ka ne azumi kuma a bisa ga arzikinka ne buɗe baki, wanda Abu Dawud rahimahullah kawo ta ƙarƙashin wancan hadisi da muka ce na 2358, wannan 2300 da wancan da bakwai, wannan da takwas. Sai dai wannan addu'a ta biyu, magana mafi inganci, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce bata inganta ba. A cikin littafin sa na Da'ifu Abi Dawud, hadisi na 510, ya ce da'ifi ne. So da haka wanda ya tabbata a sunna da babu kokonto akai shine zahaba zama'u wa butallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da za mu amsa na tambayoyi, sai mu dakata a nan saboda tambayoyin suna cinye mana lokacin karatu, duk da cewa su din ma karatun ne ko?
Su biyu ne za su tafi kan.
To an samu mutane biyu sun zo su shiga addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. What is your name?
Desmond.
Esmo. You?
Desmond.
Sorry, please?
Desmond.
Esmond. You, please?
Orlando.
Orlando.
Yes.
Do you want to be reverted to Islam?
Yes, sir.
Islam means there is no deity deserved to be worshipped but Allah subhanahu wa ta'ala alone, and the Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, is his prophet and messenger. That if one intends to accept Islam or to be reverted to Islam, he should be ready to follow the oneness of Allah, meaning that none deserves to be worshipped except Allah alone. And two, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is Allah's messenger. Whatever he intends to do, he must emulate and symbolize the action of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is what Islam is all about: believing in the oneness of Allah and at the same time believing in the prophecy of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If these two conditions are fulfilled, then definitely one is a Muslim, inshallah. Are you ready to accept it?
Yes.
So you should say, Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Meaning, I believe there is no deity deserves to be worshipped. I believe there is no deity deserves to be worshipped except Allah alone, and the Prophet Muhammad is his messenger. So now we are a Muslim, inshallah. Do you want to change your name?
Yes.
Which name, please?
Abu Bakr.
Abu Bakr. So now your name is Abu Bakr. Congratulations, inshallah, on this, please. I congratulate you on this. Now we are all the same. Whoever you see here is your friend, is your brother, and you are all the same, inshallah. Alhamdulillah, it's nice for us to have you here. Alhamdulillah, we are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for saving you from hellfire.
Orlando.
You, please?
Orlando is my name.
Orlando. So you should say, Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha illallah.
Ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadar.
Anna Muhammadar.
Rasulullah.
Rasulullah.
You are now a Muslim, inshallah. I congratulate you on this, really. Congratulations, inshallah.
Ameen.
Do you want to change your name?
Yes.
Which name?
Muhammad Nur.
Muhammad Nur. So, alhamdulillah, you are now Muhammad.
Nur.
We nickname you as Nur, inshallah. The proper name is Muhammad, and your nickname is Nur, inshallah. So you are the light now, inshallah ta'ala. Congratulations, inshallah. I congratulate you on this, really. Alhamdulillah, alhamdulillah. We are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for saving you from the hellfire.
Because the only way to Allah's salvation is Islam. So if one is reverted to Islam, and inshallah, automatically he has been salvaged from hellfire. So we are grateful, inshallah. Nice to have you here, inshallah. Jazakumullah khair. Sai a samu 'yan uwa daga cikin officials haka na masallaci su taimaka su musu bayanin yadda ake wanka, kuma sai su je su yi wanka, insha Allah ta'ala. Insha Allah, alhamdulillah. To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da musuluncin su, muna roƙon Allah ya tabbatar da su a musulunci da mu da su gaba ɗaya, insha Allah. Wannan kuma ya fi karatun ma muhimmanci. Shi daman karatun amfaninsa kenan. So da haka karatun theory ne, wannan kuma practice ne. So wannan akan sa za a iya barin tafsirin gaba ɗaya. In an samu ƙarin wasu tafsirin ma duka sai a bar shi, insha Allah ta'ala, don shi wannan din ya fi tafsirin. So muna cikin Suratul Baqara, ayoyi biyar na farko mun yi magana akan siffofin masu takawa, ni da ku Allah ya samu a ciki. Ayoyi biyu mun yi magana akan siffofin kafirai, Allah ya kare mu. Jiya mun karanta ayoyi guda huɗu akan siffofin munafukai, ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga munafurci. Shine suna cewa sun yi imani da Allah amma da bakunansu da gobe kiyama, amma su ba mu'mine ba ne, inji Allah. Suna yaudaran Allah da wanda suka yi imani. Allah ya ce a gaya musu kawunansu suke yaudara, amma ba su sani ba. A cikin zukatansu akwai cuta, sai kuma Allah ya ƙara musu cutan munafurci da sha'awa da makamantansu. Suna da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suke yi na ƙarya da kuma ƙaryatawa. In an ce su yi imani da Allah, kada su yi fasadi a bayan ƙasa, sai su ce mu masu gyara ne, mu muna gyara ne. Allah ya ce a ce ƙarya suke, su masu ɓarna ne, sai dai ba su san suna ɓarna ba. Ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga ɓarna. Don haka tun daga aya ta 8 zuwa ta aya ta 12 muna magana akan munafukai. Ni da ku Allah ya kare mu daga munafurci. Aya ta 13 ma ci gaba ne da magana akan munafukai. Na'am, aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Wa idza qila lahum, idan aka ce wa munafukai, Allah ya kare mu, aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, sai su ce, anu'minu, za mu yi imani, kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum, lalle su, humus sufaha, su ne tabbas wawaye na hakika, walakin la ya'lamuna, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu, a nan wurin qila asali fi'ili ne madi mabni lil majhul. In an ce musu, ba a faɗi waye faɗa ba, bi ma'ana yana ɗaukan idan Qur'ani ya gaya musu, ko idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko idan sahabbansa radiyallahu anhum suka faɗa, ko idan duk wani mai wa'azi a yau ya ce a ku yi imani, shine idza qila lahum. Cewa qila da aka ya zo a matsayin passive voice ne, don haka yana indicating kowa na iya zama mai faɗa, matuƙar ya fahimci addini kuma yana inviting mutane zuwa ga addinin musulunci. Shi yasa aka ce kila, idan an ce musu, don haka ba a faɗi waye faɗa ba. Inda an ce idza qala lahum rasulullah, to sai ka ɗauka ayar shi kadai ta shafa. Amma tun da aka ce wa idza qila lahum, da haka kowa na iya faɗa. Ni zan iya kiran su zuwa ga addini, kai kana iya kiran su zuwa ga addini, kowane musulmi na iya kiran su zuwa ga addini. Don haka wa idza qila lahum, in an ce musu aminu, ku yi imani. Aminu fi'ilul amri ne a wajen malaman nahwu, don haka wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum. Idza qila lakum aminu antum, ku yi imani, bi ma'ana ana umurtan su, ana commanding din su da su yi imani da Allah subhanahu wataala, ana gayyatan su zuwa ga addinin musulunci. Shine aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kama kamar yadda amanan nasu, mutane suka yi imani. Annasu a nan, ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa shine Rasulullah was sahaba radiyallahu anhum ajma'ina.
Don haka na farko shine manzon Allah, ku yi imani irin yadda yi da duk sauran sahabbansa. Abdullahi ibn Mas'ud kuma, Allah ya kara masa ya dace, kamar duk yadda musulmai suka yi imani, musamman irin Abdullahi ibn Salam wanda yake ba Yahude ne da ya zo ya shiga cikin addinin musulunci. Su ne annasu. Wa idza qila lahum aminu kama amana sahaba kenan. Ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani, musamman jagoransu, shugabansu, fiyayyen halitta, as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam. Ku yi imani kamar yadda annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da almajiransa masu imani sahabbai suka yi. Shine kama amana. Kalmar kama a wurin malaman balaga shi ake cewa harfu tashbih, shine kana comparing wasu ababe ne guda biyu. Aminu, ku yi imani, sai kake comparing din imanin da kake so su yi da imanin sahabbai, meaning that ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi. A wurin malaman balaga shine tashbih. So da haka aka ce maka ina al-mushabba, shine su al-yahudu. Kama amanan nasu shine al-mushabbahu bihi. Kuma a cikinsa akwai wajhu shabahi. Menene wajhu shabahi din? Shine ku yi imani ko munafukai yadda sahabbai suka yi a cikin fiskar imaninku. So wannan shine jumlar. Don haka kaga kana da al-mushabba, kana da al-mushabbahu bihi, kana da azatu tashbih, kana da wajhu shabahi. So daka munafukai, ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani a cikin imaninsu. Don haka munafukai su ne mushabba ka adatu tashbih, mushabbahun bihi wanda ake kwatanta da su su ne sahabbai. Fiskan kwatantawan shine imani da Allah. Don haka aka ce ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda sahabbai suka yi imani. Kalu, sai su ce, anu'minu, kuna so mu yi imani kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye suka yi? Kalu, sai su ce, anu'minu. Kalmar alifun shine lil istifham, wato ta zo ne tana indicating suna tambaya ne. Ma'ananta kenan, kuna so mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Wato tambaya suke yi. Amma a wurin malaman balaga akan ce istifhamun me? Istifhamu tahqir, wato suna tambaya ne ta kaskanci, wato kamar suna ga suna munafukai su zo su zama irin sahabbai, ai sun ci baya ne, gara su tsaya a wannan matsayin. Da haka suna tambaya ne, istifhamul inkari wa tahqir, tambaya ce ta inkari, suna challenging, suna kalubalantar cewa da aka yi su yi imani da Allah subhanahu wataala. Don haka ba su yadda ba, kuma suna kalubalantar, suna kuma kaskantar da magana. Kamar mutum ne yana makaranta jami'a aji uku, sai ka ce dawo 100 level, sai ce, ina aji uku kuma na dawo 100 level? It doesn't make sense. Wato yana mamakin me ka umarce shi. To wannan shine feeling da suke da shi, suna tunanin yaya za a yi mu kuma dawo irin sahabbai. Wannan shine hatsari na mutum yana kan halaka amma bai sani ba, shi ya ɗauka shiryayye ne. Duk fitina a duniya babu wanda ta kai batacce ya ɗauka wai shi ɗin nan shine mai daraja. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin suratul Fatir aya ta 8 ya ce, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Yanzu akwai wanda yake da muni da ya kai wanda aka ƙawata masa aikinsa mai muni har yana ganin aikin mai kyau ne? Mutum yana munafurci amma har tunani yake wai an ce yayi imani da Allah ci ba yayi. To babu halaka irin wannan. Idan ma mutum ya bata sai ya gane da cewa shi ya bata, ko yana munafurci ya gane shi yana munafurci da dan dama dama. Saboda idan ka fahimci kana da kuskure, to shine matakin farko na gyarawa. Kai recognizing, kai admitting cewa kana da kuskure, wannan shine step na farko na gyara. To wannan shi bai yadda iya da kuskuren ba, tunani yake in ma an ce yayi imani ci ba yayi. Kuma gaba na gaba sai suka ce wai za mu yi imani kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi. Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhuma da ɗalibinsu Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah suka ce a nan suna nufin wawaye shi su ne annabi da sahabbai. Suna nufin wai annabi wawaye ne, sahabbansa radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda, wawaye ne. Akwai cin mutuncin da ya kai annabi daga cikin annabawan Allah ka nuna ka hada masa wauta wata tare da shi? Menene wauta? Malamai suka ce wauta shine adamur rushd wal aql, shine mutum ya samu kansa a zango na rayuwa da na farko bai da shiriya, shine shi da kansa bai kai ya iya gane me zai amfane shi me zai cutar da shi ba. Na biyu, ya zama bai da cikakken hankali, hankalinsa bai cika ba.
Yanzu na farko, ɗan kaɗan shekara 3 ai bai kai a bashi daman ya taking decision da kansa ba. Ba ka amincewa komai nasa yayi. Me yasa a doka na ƙasashe da dama idan mutum bai kai shekara 18 ba, ba a bari ya taking decision na kansa? Saboda mai dalili? Hatta maslahar kansa bai santa ba. So da haka it's not allowed completely ya zama an miƙa al'amuransa zuwa gare shi. So wannan shine wauta, ya zama mutum ya kai matakin da bai sanin menene mai amfani, menene mai cutarwa. Na biyu kuma hankalinsa bai kai ya iya gane menene mai fa'ida gare shi ko mara fa'ida ba. So da haka shi yasa in ana maganan wauta a bisa ga ɗabi'a da lafazin Qur'ani, an fi nunawa zuwa ga yara 'yan ƙanana. Su ne wanda aka fi kira da wauta, saboda duk yadda yaro yake da fasaha, yana da matuƙar wahala ka same shi da cewa hankalinsa ya kai a bar shi daman da kashin kansa ya hukunci na rayuwarsa. Ba wannan doka ba ta yadda, saboda shekaru yana cikin wani irin zango na rayuwa ne, abin da ake zato ba zai yi ba shi a wurinsa zai yi. Ai ya ishe yaro ne fa, kana zaune da shi a ƙofar gida, ɗan kaɗan shekara 4, idan jirgi ya wuce sai ya ce, "Baba, saya mana irin wannan." Kuma kai a lokacin tunaninka abun buɗe baki, kuɗin buɗe baki bai haɗu ba, kana tunanin kuɗin gidan haya an baka notice, duk tunaninka gaba ɗaya ka shiga damuwa, ka rasa da za ka yi, man motanka ya ƙare, na zuwa ofis ma gobe babu. Amma jirgin sama ya gani sai ya ce, "Baba, sai wannan." Kuma hanya mafi sauƙi gare ka sai ka ce, "Na'am, insha Allah za a saya." Amma idan kuma kana so ka biye masa kai ma ka yi wauta, sai ka ce, "Ai ba ni da kuɗin." Shi a dictionary sa gaba ɗaya babu kalmar babu, duk cikin dictionary bai san babu ba. So shi yasa wai lokacin da wai yaro ya kama complaint sai ka ce, "A'a, ba ni da kuɗi," ba zai fahimce ka ba. Saboda su Bahaushe ke ce wai in ba ni babu, ita kanta babu idan tana existing aka bashi zai karɓe ta. So shine dan ba ni babu. To wannan su ne yara ƙanana, su ne as-sufaha, asali su ake jinginawa wauta. Shi yasa ko hira da yara in baka iya ba, ba za su ji daɗi ba. Dole in kuna hira sai kai ma wani lokaci a taɗi da wasa sai ka mai da kanka yaro. Yaro sai ka kwanta ya ce, "Abba, barin hau bayan ka," sai ka bashi gadon bayan ya hau. In ya ɗauko abu sai ka kwaje, sai ka ce, "Barin ɓoye shi, gashi nan zo," sai ya zago bayan ka ya ɗauka, sai ka dawo da shi gaba. To haka ake. Amma ba zai yaro ƙarami wai ka bashi abinci ya ce koshi, ka ce wai zauna a nan wurin, wai ya zauna ya nutsu kamar mai tasbihi ba, ba zai yi ba. Yana koshi to sai a yi wasa. In ka takura ya zauna sai ya ce, "Da Allah baba, barin dan taba ko minti 3 mana." Dole sai yayi birgima. To wata ran a falo kai ma sai ka birgima tare da shi. To haka ake zama da yara. To su ake cewa sufaha. Sai suka cewa sahabbai wai su ma sahabbai yanzu wawaye ne. Kalmar kiran sahabbai da wawaye, da wannan Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa duk mutumin da ya riƙe addini dole ya haƙuri, zai ga walakanci, zai ga izgili, zai ga cin mutunci. Har wanda kai wanda kake gani bai ganin ba abin tausayi ne, amma shi kuma kai yake wa izgili. Yanzu wannan gemu kawai idan kana da shi ka ji izgili za a maka, "Malam, malam, Hausa man, malam," haka za a gaya maka, izgili ne. In ka saka kaya na kamala abin izgili ne. Ka saka kaya ya rufe jikinka, wanda ke yawo da ɗan gajeren wando duk gashi jikinsa wai shi ne yake ga shi wayayye. Ko ki saka hijabi ki rufe jikinki sai ki zama abin izgili. Wacce take yawo tsirara kaman doya, kaman saiwar doya, wai ita ce take ga wayayya. To shi yasa idan ka fahimci addini ka riƙe, dole ka yi haƙuri da wanda bai fahimta ba. Daga an ganka da kamala sai a ce, "Wannan ma malam ne ko? Are you part of them? Are you malam?" Ba kuma wai ana nufin dan arewa ne fa, ko dan ɓangaren ƙasar idan ya karɓi musulunci, idan ya samu wannan kamalar, shi ma ya zama malam. Wannan shine ɗabi'a. To haka aka yi wa sahabbai. Yanzu kuna so mu yi imani yadda wawaye suka yi? To idan yau wani ya kira ka yana maka izgili a matsayin kai wawa ne don musulmi, sai ya dame ka? Kalmar da aka gaya manzon Allah kuma a gaya sahabbansa, ya dace hankalinka ya tashi akai? Bai dace hankalinka ya tashi ba, don an gaya wanda suka fi mu imani. Ba kuma Annabi Muhammad ba, Qur'ani ya ce duk annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya turo babu wanda ba a gaya masa wannan ba. Babu annabi da ya zo shi da ba a masa wannan izgili ba. A ramma cikin suratul Zariyat aya ta 52. Kazalika ma atal ladina min qablihim.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah ya ce kazalika, kamar haka, ma atal ladina min qablihim min rasulin, babu wani manzon da ya zo wa kafiran da suka rigayi kafiran zamaninmu, illa qalu fasit, face sun ce wa annabin sahirun, annabin matsafi ne.
Shi matsafi ne kawai, kawai ya zo ya muku sihiri ne kawai, dan sihiri ne kawai, ba abin da ya zo da shi sai sihiri. Au majnun, kuma a ce mahaukaci ne. Babu annabin da ya zo face wanda ba su yi imani ba sun ce masa dan sihiri ko matsafi ko mahaukaci. Shi yasa suka ga annabi mahaukaci, Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun a cikin suratul Qalam. Bisa ga ni'imar da Allah ya maka, annabi, kai ba mahaukaci ba ne. A wani wuri Allah ya ce duk abin da suke gaya muku mun sani, annabi, yana bata maka rai, amma kai haƙuri, ba da kai suke yi ba, da ayoyin Allah suke jayayya.
قد نعلم إنهم ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce qad na'lamu, haqiqa muna sani, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abinda suke gaya maka nan yana bata maka rai. Dole ran sai ɓaci. Annabi daga cikin annaban Allah a kalle shi a ce masa mahaukaci, a zo a ce masa shi dan sihiri ne, a ce shi boka ne, a ce shi an masa aljanu sun buge shi, duk wannan batancin an masa. Allah ya ce mun san yana bata maka rai, annabi. Fa innahum la yukazzibunaka, ka sani ba kai suke kareta ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, su azalimai da ayoyin Allah suke jayayya. Ba wai kai suke yi ba, a'a, addinin ka ne suke challenge. Amma tunda addinin ba zai yi a bata ba, sai kai a bata ka. Wannan yasa idan mun yi riko da addini sai mun zama masu haƙuri. Duk waɗanda suka ɓaci annabi bai taɓa kai wani duka ba. Da aka zo aka ce annabi mahaukaci, inda ana faɗa mahaukaci ne sai kai duka, me zama? Sai a ce haukar ta tabbata, saboda an ce mahaukaci baka duka, ya ce afna manta kun ma tuna mini. So annabi daga an ce mahaukaci ne sai ya ce a'a, ai Abu Zarri haka gaya masa, an ce kai mahaukaci ne, shi ne nace bari in zo na ji kai magana, zan gane wace irin hauka ke damun ka, kuma ni ina da maganin mahaukata. Sai ya ce annabi yi magana na fahimci irin hauka. Sai annabi ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Abu Zarri sai ya ce a wannan ai bai kama da hauka ba ai. Yace ƙara kadan, annabi ya ƙara gaba, Abu Zarri ya ce kai abin naka da daɗi. Can da aka je gaba sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. To shi yasa ka'ida kai musulmi mai abun fada baya fada. Duk wanda ya maka isgili akan addini, mun wuce lokacin fada. Mu kyautata musu mu'amala, mu kyautata musu lafazi, mu musu duk abin da za su yi don su gane addinin musulunci su shiga ciki. Amma ba wai don an maka izgili sai ka ba da amsa ba. Ko gemunka aka aibata sai ka ba da amsa mai daɗi. Ibrahim bin Adham alaihi rahmatullah, ɗaya daga cikin manya-manyan shekunan musulunci sama da shekara 1000 ya wuce, babban malami ne. Tafiya yake yi, wanda bai san addini bai gan shi, shi ba Yahude, da karansa sai tsaye da Ibrahim bin Adham, sai ya ce da wannan gashin da ke nan ɗinka na haɓankan nan gemu da bindin kare na wanne fi daraja? Ai ya kai rai ya ɓaci. Ibrahim bin Adham alaihi rahmatullah sai ya kalle shi ya ce idan nabi Allah ya kai ni aljanna, wannan gemu in ya shiga aljanna ya fi bindin kare. Idan na sabi Allah, Allah ya kai ni wuta, bindin kare ka ya fi gemun da ya shiga wuta. Shikenan an huta. Ba ka da lokacin fada ga wanda bai fahimci addininka ba. Duk wanda bai gane musulunci ba abun fada ba ne, abun a masa lafazi mai daɗi ne, abun a nuna masa mu'amala mai kyau ce, abun a ja hankalinsa ya gane addini ne. Duk izgilin da ya kada ka bashi amsa irin wanda ya yi masa lafazin da zai fahimci addini din. Amma wai ka tsaya kana fada ba naka ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fada akan wanda ya masa izgili ba. Duk izgilin duniya an yi, akwai wanda ya wuce a ce maka mahaukaci, akwai wanda ya wuce a ce kai dan sihiri ne, kai boka ne. Duk waɗannan sun zo a Qur'ani, amma babu inda ya zauna yayi fada, sai dai ransa ya ƙonu. Don duk ɗan adam mai daraja bai so ka nuna masa abun da bai dace ba ka jingina gare shi, amma bai kai duka ba, amma bai yi zagi ba, amma bai bakar magana ba. In ma aka ce yayi magana a gane haukar, sai kuma ya fara magana yana jan ayoyin Allah. Bai cewa a'a ni ba mahaukaci ba ne, kuma bai kai duka. Shi yasa in kai riko da addini sai kai haƙuri. A hadisin Imam Ahmad rahimahullah, manzo Allah yake cewa alqabid ala dinihi kalqabid ala aljamr. Wanda ya riko da addinin sa a ƙarshen duniya zai waye gari kaman yayi riko da garwashin wuta ne. Ko a office ne sai kai haƙuri in kai musulmin ƙwarai ne. Daga an ce hayya ala sala ka fita sallah sai kai haƙuri. In ba kai haƙuri ba za ka iya yin wannan ba. Ko me na riko da addini, kayanka idan na addini ne sai kayi haƙuri, siffarka idan na addini ne sai kayi haƙuri, iyalanka idan kayan addini suka sa sai an yi haƙuri. Annabi ya ce ƙarshen duniya riko da addini zai zama kamar riko da garwashin wuta ne. Ko ka riƙe addinin ka riƙa ji ana kona ka saboda fitintunun rayuwa, ko ka sake garwashin wuta ka sake musulunci kuma ka huta ka je lahira kuma ka tarar da sakamakon wanda ya ridda. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Don haka Allah ya ce a gaya musu ala innahum humus sufaha.
A nan wurin sanda Allah ya yi taukidi uku, emphasis guda uku yayi gabanin ya ba su amsa. Na farko ala, ala malamai suka ce harafi ne na tanbihi wa taukid, ana calling attention ɗinsu ne kuma ana ƙarfafa maganar. Na farko kenan. Na biyu inna, inna wa anna litaukid ne, duk inda ka gan sun zo suna ƙara emphasis ne, lalle su hum kuma aka kawo sau biyu, wannan kuma damirul fasl ne. So idan aka maimaita damirul fasl a nahawu sau biyu ya zama me? Ana taukidin na farko ne. Shi yasa ala innahum humus sufaha, kaga taukidi uku, lalle su ɗin nan babu kokwanto su ne wawaye. Sai Allah ya ce walakin la ya'lamuna, sai dai ba su sani ba. Shi yasa munafurci ciwo ne mai muni, babu cutar da ya kai mutum ya zama bai san kansa ba. To wannan shine damsul basirati, har ka waye gari baka san kai wane ne ba. Allah ya ce a ce musu su ne wawaye, amma su ba su san wawaye ba ne. Duk duniya babu cutar gafala da ta kai mutum ya zama shi bai san shi wane ne ba. Yanzu misali kaddara mutum ba kowa ba, talaka iri na, sai je ya yi ɗauri shi kaɗai, ya sha rawani, ya sha alkebba, ya fito ƙofar gida a yi magana, ya haka ya haka ya gyara, ce yaya ne ne, ya ce ni ne sarkin Kano ko Shehun Borno. Kuma shi ya gamsar da kansa shi sarkin Kano ne ko Shehun Borno. Da Allah akwai damsul basirati da ya kai wannan? Ya fito yana tafiya ana ce ya ce ni ne Sarkin Gombe ko Sarkin Bauchi. Kuma jama'a sun san ba haka ba ne, kuma shi ba wai da wasa yake ba, da gaske shi Shehin Borno ne ko sarkin Kano ko kuma Sarkin Bauchi ne ko Sarkin Gombe. Da Allah ya kansa adalci, akwai cutar da ta kai wannan? Jama'a sun san ba haka ba ne, amma kai baka sani ba, kuma shi ya amince da gaske shi din haka ne. To haka Allah ya gaya musu, ya ce walakin la ya'lamuna, sai dai su ba su ma matsayin su ba. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya kare mu daga munafurci. Allah ya kare mu daga munafukai. Wannan ayar abin da take nuna mana kullun ɗabi'ar munafukai ne batanci ga wanda suka yi riko da addini. In an maka sai kai haƙuri, dan an yi wa wanda ya fi ka imani, shine annabinka kuma annabina kuma annabin mu gaba ɗaya, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk duniya ba mutum mai daraja irin sa. Ci gaba da bayani akan munafukai, sai Allah ya ce
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da wanda suka yi imani, qalu sai su ce amanna, mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka tafi tare da shaydanunsu, qalu sai su ce inna ma'akum, muna tare da ku. Inna ma lalle mu nahanu mu ɗin nan mustahzi'una, isgili muke yi wa musulman nan, mu izgili muke, ba mu fa tare da su, kawai dai muna nuna musu ne a mu'amala kamar muna tare da masu imani, amma mu ba ma tare da su. Wa idza laqul ladina amanu, laqudin nan daga kalmar laqiya ne, amma akwai wawun akwai ya'un. Gamuwa da wawul jama'a na jam'i sai sa aka goge wawun din saboda fasahar harshen Larabci. Laqiya ne sai zama idza laqul ladina amanu, maimakon wa idza laqiya ladina amanu, to ba zai daɗin fada ba saboda fasahar Qur'ani sai aka goge wawun, sai aka bar wa idza laqul ladina amanu, aka goge ya'un, aka bar wawul jama'a, sai aka goge ya'un. Wa idza laqul ladina amanu, in sun gamu da wanda suka yi imani, na farko kaman annabi da sahabbai, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce wannan na bayani ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da kuma ɗalibansa munafukai. Duk rayuwar fiyayyen halitta babu wanda suka bashi wahala irin munafukai. Kuma har a yau idan kaga an ba a samu zaman lafiya ba a jiha, to za ka ga matsalar munafukai ne. In ba a samu ba a ƙasa su ne. Idan a ma'aikata ne, idan suka ɗan haɗa kansu to sai su hana ruwa gudu. Abinda bai faru ba su ce ya faru. To shi yasa a duk wurin da kaga wuta tana ci amma a ƙasa ne ba a ganinta, wane na hararan wane kuma bai san dalili ba, to munafukai ke aiki. Duk wanda suka ga suke shiri sai an bata tsakani. To shi yasa haka suka yi ta cutar da sahabbai, sai su zo ga annabi su ce amanna, haka suke ce manzon Allah ya rasulullah, ya Muhammad rasulullah fit tawrati wal injili wal qur'an. Haka Ubay ibn Salul yake, kai ne manzon Allah, a cikin at-taura Allah ya ce zaka zo, cikin injila ma zaka zo, a qur'ani ma Allah ya faɗa. Wato saboda ƙarfin hujja ba ma qur'ani kada yake kira ba, duk takaddun sai ya kira. In ya koma wurin ƴan uwansa munafukai sai ce na je na samu karan nan yanzu na yaudare shi.
Haka suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har akwai ran da ya cutar da annabi, an dawo daga yaki za shiga gari ya cutar da annabi. Ɗansa kuma yana da imani, duba ikon Allah. Ɗansa sunansa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi kuma mumini ne. Akwai ranar da ya cire takobi zai kashe uban, ya ce kana cutar da annabi yayi yawa. Zai sare shi, annabi ya ce a kar ka taɓa babanka, ban yadda ba. Zai shiga garin Madina, ya ce dakata, sai ka yi ɗayan biyu, ko ka koma ko kuma ka yadda da cewa manzon Allah maɗaukaki ne, wanda suke kafure da munafikai su ne makaskanta. Dan sa ke gaya masa, saboda sun ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al'azzu min al-azal. In mun dawo Madina, ai mu manya yan gari za mu kori baki, za mu kori baki, saboda in hujja ta kare to sai a koma bangaranci. To ai mu ne yan gari, ai mu ne yan kasa, waɗannan baki ne. To shine an rasa abin da za a yi. To haka suke yi manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi tozartawa. Sai su zo gaban su ce manzon Allah mun yi imani da kai. In suka zo girmama wanda suke manzon Allah a gaban sa yafi wanda sahabbai masu imani suke yi. Za su yi abin har ya wuce iyaka, har wani lokaci sai ana gyara musu. Sai kaga mutu ya zo ya ce zai zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa insha Allah wa shi'ita, in Allah ya so kai ma ka so. Annabi ya ce a'a, insha Allah wahdahu, idan Allah ya so abu faru, ko ban so ba zai auku. To har sukan kai annabi matsayin Allah, sai ya musu gyara ya ce haka bai halatta ba. Amma wa idza khalau, idan suka dafi kalmar khalau suka je suka zauna, ila ɗin nan ma'anan sa ma'a, shine wa idza khalau ma'a shayatinihim, idan suka wofanta sai su zama tare da shaydanunsu. Kalmar ma'a ila shine ma'a, kaman wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ai ma'a quwwatikum ne. Don haka ila na zuwa da ma'a tare. In suka wofanta suna tare da shaydanunsu. In an ce shaydanu a nan wurin ana nufin shugabannin munafukai, saboda a kowane jinsi idan aka samu mutanen da suka ki Allah sai a ce musu shaydanu. A cikin munafukai leaders din sunansu shaydanu, a cikin kafirai manyan sunansu shaydanu, a cikin karnuka wanda suka fi hatsari sunansu shaydanu. Shi yasa manzo Allah cikin hadisi yake cewa yaqta'u salata rajulin al-ha'id wal majnun wal kalb al aswad fa innahu shaytan. Manzo Allah ya ce waɗannan uku suna iya yanke sallar mutum, mace mai al'ada da jaki idan ya wulga gaban ka babu sutura, sai ce da kuma bakin kare dan shi shaydan ne. Wato a cikin karnuka bakin shine shugaba, duk shaydancin kare bakin yafi iyawa. So daka ila shayatinihim ay ila ru'asaihim minal munafiqina, in sun keɓanta da manya-manyan munafukan da suke ba su training, suke musu extensive training na munafurci, suke koya musu dukan strategy na munafurci, sai su ce inna ma'akum, lalle mu muna tare da ku. Kaga a baya kawai kalu amanna suka ce, amma a nan kuma sai su ce inna, lalle mu, ma'akum, muna tare da ku. Bi ma'ana nahanu ma'akum fin nifaqi wan nasr, muna tare da ku a cikin munafurci da kuma taimakon ku, ku muke taimako ba ma taimakon musulmi. Kuma haka ne. Shi yasa Allah ya kira su a Qur'ani muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, cikin suratul nisa. Allah ya ce su suna da wata matsala, suna muzabzabina kai kawo, su ba su tare da musulmai 100 bisa 100, ba su tare da kafirai 100 bisa 100. A zukatansu suna tare da makiya musulunci, amma a maganganunsu suna tare da musulmai. To wannan ita ce, wannan shine abin tsoro din. Wannan akwai hatsari a cikin sa. Shine wa idza khalau ila shayatinihim, in sun koma zuwa ga shedanunsu, qalu sai su ce inna ma'akum, lalle muna tare da ku, inna ma lalle mu, nahanu mu din, inna ma abin sani kadai, nahanu mu mustahzi'una, muna musu izgili ne kawai, muna mocking din su ne kawai, izgili muke wa musulman, muna kawai nuna musu kamar muna tare, amma gaskiyar magana kwata-kwata mu ba ma tare da su. Ba wani abin da ke nuna cewa wai mu da su wai muna tare, ba ruwanmu da su, kawai dai muna nuna musu kamar muna tare ne. Shi yasa koda a yau wani lokaci rashin karatu yakan sa wasu su riƙa maganganun da bai dace ba a yanayi na mu'amala. Mutum ya wuto ya ce duk fa addinan duniya ba bambanci, duka ɗaya ne. Saboda mai? Saboda bukatun ƙuri'a. Haka bai yi ba. Idan ka je neman ƙuri'ar wanda ba musulmi ba, ka nuna masa kai musulmi ne, ba ɓoye-ɓoye. Ni musulmi ne, na yadda da Allah ɗaya, amma abun da addini na yana mun, na zalunce ka haramun ne, na cuce ka haramun ne, na walakantar da kai haramun ne, na kaskantar da kai haramun ne, na baka haƙƙinka wajibi ne, na baka duk abin da kake buƙata na more rayuwa wajibi ne, na kyautata maka mu'amala wajibi ne, amma gaskiya ni musulmi ne. Sai dai akwai hikimar Allah da ya yi mu a gari ɗaya, Ko kuma a mazaɓa ɗaya, ko a jiha ɗaya, ko a ƙasa ɗaya. Kula, tun da Allah ya halice mu waje ɗaya, akwai hikima, na amince da wannan hikima da haka dole mu yi haƙuri da juna, mu manta da wasu ababe da shaidan ke sawa tsakaninmu. Ka gane haƙƙinka a kaina, na gane haƙƙina a kanka, mu zauna da juna bisa ga yadda addininmu ya karanta. Ni na amince a matsayinka na Kirista, addininka bai daka zalunce ni ba. Haka Qur'ani bai umarci in zalunce ka ba. Addininka ya wajabta maka kamun addu'a, kamun fatan alkhairi. Ni addini na wajabta min in na jagorance ka, na maka adalci, in taimake ka. Sai ka bayyana wannan. Amma kalmar cewa duka addinai ɗaya ne, babu bambancin addini, kalmomi ne da ke iya bata imanin mai imani. Shi yasa Allah ya ce: afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum kayfa tahkumun, am lakum kitabun fihi tadrusun, am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah. Allah tambaya yake mana, yanzu za mu sanya musulmi ya zama ɗaya da kafiri? Allah ya ce, me yasa kuke irin wannan hukunci ne? Wa ya gaya muku ɗaya ne? Idan ka ce ɗaya ne, Allah ya ce, wa ya gaya maka ɗaya ne? Nuna masa kai musulmi ne, amma addininka zalunci haramun ne. Kai abokin gabanka ma wanda bai zaɓe ka ba a musulunci, ka zalunce shi haramun ne. Duk duniya babu addinin da ke da adalci irin addinin musulunci. Ba makiyin musulmi a duniya irin ba Yahude, amma Allah ya saukar da aya kusan 20 a cikin Suratul Nisa'i yana kare haƙƙin ba Yahudan da aka zalunce shi, aka masa ƙarya kan abin da bai yi ba, saboda manzon Allah ya aiki da circumstantial evidence, yana ƙoƙarin yanke hannunsa akan sata da aka yi. Allah ya turo kusan aya 20 a Qur'ani cewa ƙarya aka yi, bai hude bai sata ba. Allah ya ce kada a yanke hannunsa. Wannan fa shine adalcin musulunci. Ba za ka zalunci kowa ban kai musulmi na kware ne. Ba abin da hada addinin ka da zalunci. Babu wani abin da za ka gani a musulunci ka ga adalci tsagwaro a duniya kamar yadda musulunci ya karantar. Akwai bambanci, addinin ka kaza, nawa daban, amma ni ba zan zalunce ka ba, kuma duk haƙƙin ka zan baka. In ma na zalunce ka, Allah zai kai ni wuta gobe kiyama, shikenan ka huta. Amma ni da kai ɗaya ne, Allah bai ce ɗaya ba ne, da bambanci. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bawa duk wani wanda ke ƙarƙashin mu da bai musulunta ba haƙƙinsa, ya ba mu ikon kyautata masa mu'amala. Shi yasa Allah yake cewa inna ma abun sani na hannu, sai su munafukan su ce mustahzi'una, izgili muke wa annabi da sahabbai, izgili muke wa musulmai in mun ce malam a ma ba Hausa man a kaza kaza, irin izgili ɗin nan. Wannan duka Allah subhanahu wataala ya ce idan suka yi, sai su ce wa shedanun su, da ku muke tare, kawai izgili muke musu. Ko an maka, kada ya dame ka, kai haƙuri, ba zai rage ka da komai ba, sai dai ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wataala. Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu Allah yastahzi'u bihim, yana yin izgili da su. Irin izgilin da suka yi, Allah yana musu, wa yamudduhum, yana ƙara musu, fi tughyanihim, cikin wannan ƙetare iyaka da suke yi din na munafurci, ya amahuna, suna ƙara kutsawa ciki, idan suna rufe ba sa gani. In ka ji Bahaushe ya ce mutum ido na a rufe nake nema, bi ma'ana shine ta kowane ɓangare haka nake ƙoƙarin shiga. To ya amahuna shine ido rufe, haka suke ta kutsawa. Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana musu izgili irin wanda suke yi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa wannan abin da Allah yake musu shine al'adala bil uquba. Irin abin da suka yi, sai Allah yake musu adalci, yake saka musu da irin aikin su. Tunda sun ce inna ma nahnu mustahzi'una, mu izgili muke yi wa mu'minai, sai Allah ya ce to shi ma yana musu izgili. Me yasa? Yana saka musu da irin abin da suke wa bayinsa masu imani, saboda Allah yana kare mutuncin mai imani. Tunda kun yi wa mu'minai, to ni ma bari muku irin abin da kuka yi. Shine za a musu punishment na adalci, amma za a musu punishment amma na adalci, shine irin abin da suka yi sai a saka musu. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce yadda Allah yake musu, in ya kai munafukai wuta, to tsakanin wuta da aljanna ana makwabta da juna. Yan aljanna suna zama su kalli yan wuta, sai mutum ya zauna ya hau ainihin balkonin gidansa, ya zauna na aljanna, ya gyara kaya haka, ya zauna a cikin aljanna, sai tsaya yana kallon yan wuta ana musu azaba. Zai ce kalluwa na ga can a can an kai maduka, ga can mala'ika ya dake shi. To ana kallo. Su ma yan wutan wani lokaci sai a ba su, sai su ga yan aljanna yadda suke cikin ni'imar aljanna. Dan me? Saboda fadar yara. Sai su kalli wutan, amma sai a yi kwalelansu, ba wanda zai ba su. Sai su kalli aljanna kai suna wuta, sai a musu kwalele, ba mai ba su. To shine Allahu yastahzi'u bihim. Idan aka zo din suna cikin wutan, tsakanin wuta da aljanna akwai ƙofa, sai suna nan wurin a wuta, sai a buɗe waccar ƙofar aljanna, sai su ganta a buɗe ba kowa, sai sun tafi a guje za su shiga cikin aljanna. Sun zo dab da wurin sai a kulle, sai su ga su an kulle ƙofa, sai su ga wata can an buɗe, sai su tafi can a guje, sai sun zo dab da wurin sai a kulle. To an kuma kulle wannan Sai a ce ga wata ce, ai an buɗe wata gata can, an buɗe, an buɗe, muje. Sai su tafi a guje, sai sun zo dab da wurin sai a kulle ƙofar aljanna. Suna kuma konewa. Haka shine Allahu yastahzi'u bihim, ji Ibn Abbas. Suna wutan amma ba su da hutu. Sai ai ta buɗe ƙofar aljanna, kuma ko iskan aljanna ba a bari su sheka. Daga sun zo kusa da wurin sai a kulle. To shine tunda kun yi izgili ga masu imani a duniya, to gashi ana saka musu. Shine su kuma masu imani Allah subhanahu wataala ya ba su haƙuri a duniya, sai ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. A yau ni zan saka mu saboda haƙurin da suka yi a duniya, ana musu izgili da walakanci. Allah ya ce a yau zan saka musu saboda haƙurin da suka yi. So da duk abin da aka maka na izgili, in kai haƙuri, Allah ya ce aljanna za ka ga sakamako. Kawai kana kan gidanka kana zaune off ka aljanna, sai kai ta kallon yan wuta na musu azaba. Kana da iko, kowa za ka gani, har wani ka san shi za ka iya gane shi, ba za a hana ka ba ka kalla. Shi yasa su in suka more sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kai, mun gode wa Allah da ya mana gida dogo muka samu wannan, ba dan taimakon Allah ba mu wa kenan da yanzu muna can. To shi yasa in kai haƙuri a lahira to zaka more. Shine Allahu yastahzi'u bihim. Allah subhanahu wata'ala yana musu izgili irin wanda suke wa masu imani, bi ma'ana yana saka musu da irin abin da suka yi. Shi yasa a shari'a idan mutum ya zalunce ka, ya halatta idan zaka iya rama kwatankwacin zaluncin da ya maka, amma bai halatta ka kara ba, bai halatta kai kari ba. In zaka rama kwatankwacinsa, in zaka iya kwatantawa da perfection ka bi, babu laifi. Shi sa arama cikin suratul Shura Allah subhanahu wataala ya ji hankalinmu da wannan, da kuma suratul Baqara ita ma aya ta 100 da ina ga 94, da suratul Shura ina ga aya ta 40 da ya ce wa jazaa'u sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Sai kuma nabi faman itada alaikum.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mai muni shine mai muni irinsa. Izgilin da suke yi wa muminai a duniya musulmai, to sai Allah ya rama musu a lahira. Tunda a nan an ce ku yi haƙuri, to in kuka je can saboda kishin muminai da Allah yake da son su da yake da kare martabarsu, to shine yake rama musu abin da aka musu na isgili a duniya, sai ya sa munafukai da kafirai su shiga cikin halin kaskanci. Da duk wannan sakamako ake yi na me haƙurin da aka ce ku yi a duniya. Shine fama ni'tada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Wanda ya ƙetare iyaka akan ku, kwa iya ramawa da kwatankwacin abin da ya muku. To yanzu an rama musu ne, tunda suna nuna musulmai suna tare da su amma ba su tare. Yanzu bara na muku kuma ga aljannar kaman kuna tare da muminan, sai kun hango su a gidan aljanna suna jin daɗi, in kun je shiga sai a kulle. Ai an nuna kaman kuna tare ne amma ba ku tare, tunda kuna kallon su, amma kuma sai an buɗe ƙofa za ku shiga sai a rufe. So shi yasa mu yi haƙuri mu bi Allah, mu roki Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga munafurci, mu roki Allah ya sa imanin da ke zuciyar mu imani ne na gaskiya. Bil haƙiƙa yana da kyau mu dage da addu'a, muna ayyuka na kware, mu bi bayan su da yin ainihin addu'a. Muhimmin abu ne akan imani. Mu duba irin addu'o'in da manzon Allah yake don Allah ya tabbatar da imani a zuciya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina, muhimmiyar addu'a ce. Da kuma Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Da kuma addu'a ta ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ko Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atika. Duk waɗannan addu'o'i ne muhimmai, mu riƙe su. In ba haka ba sai addini ya zama yayi, tun ana yi don Allah har ya zama kawai a baki ne amma aikin ba musulunci. Wanda yau da dama shaidan yana sa musulmai muna koyi da haka, kaga maganganu a baki akwai addini, in ka ba musulmi amana babu amana, in kai alkawari da shi ba zai cika ba, in ya maka magana baka da tabbas gaskiya ne, har ma ka fi zaton ai tsammanin ƙarya ne akan gaskiyar ne. In an yi rashin gaskiya, yadda za a samu wanda bai da Allah ba, za ka ga hannun musulmi dumu-dumu a cikin duk rashin gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. In mun yi imani da Allah, mu kiyaye dokokin Allah, ayyukan mu suna cewa lalle mu masu imani ne, yadda bakin mu yake faɗa muna da imani. Ni da ku Allah ya kara mana imani, ya kare mu daga munafurci, ya kare mu daga munafukai, ya ba mu ikon koyi da sifofin bayansa masu imani. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.
Anan za mu dakata a tafsirin Hausa insha Allah ta'ala, sai kuma fara na Turanci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu.